Ƙasa da mako guda bayan da gwamnatin Kano ta kafa kwamiti na musamman wanda zai bibiya tare da gano hakikanin abin da ya faru, kamar dai da gwamnan Kano ya laƙaba wa kwamitin kan batun dambarwan nan tsakanin kwamishinansa na sufuri Ibrahim Namadi Dala da kuma wani mutum Suleiman Aminu Danwawu da ke fuskantar tuhumar safara da kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a gaban babbar kotun jiha, da shi Namadi Dala ya karɓo belinsa a kotun. Sai dai al'ummar jihar Kano sun yi ta Allah wadai da al'amarin, dalilin kenan da gwamnan ya ambata cewa tilas ne a gudanar da bincike. To sai dai gabanin cikar mako gudan da gwamnan Kanan ya bawa kwamitin, sai gashi abin ɓoye na ci gaba da fitowa fili. Domin kuwa wani rahoto daga hukumar tsaro ta farin kaya na bayyana cewa shi Ibrahim Namadi Dala, wato dai kwamishinan sufurin na jihar Kano, ya karɓi dala 30,000 daga shi wancan mutum Suleiman Ɗanwawu gabanin ya amince ya tsaya masa a gaban kotun ta tarayya a nan Kano. Jaridar Daily Nigerian dai ta rawaito cewa Ibrahim Namadi Dala ya karɓi dalar Amurka 30,000 daga hannun Suleiman Ɗanwawu, wanda ke daidai da naira miliyan 45, domin dai yadda ya tsaya masa a gaban babbar kotun ta tarayya, kamar dai da jaridar Daily Nigerian ta rawaito. Jaridar ta ci gaba da cewa duka dai wannan na zuwa ne bayan da wani rahoto da ita hukumar tsaron ta farin kaya ta wasafa kwamishinan sufurin na Kano Namadi ya yadda ya amince ya kuma tsaya wa Ɗanwawu a gaban kotun ne bayan karɓar waɗannan kuɗaɗe masu kama da danna ƙirji. Rahoton ya ci gaba da cewa Namadi, wanda cikin shekarar 2013 rundunar 'yan sanda ta taɓa kwarmata neman sa ruwa a jallo kan zarge-zarge a wancan lokaci na damfara. Daga bisani gwamnatin ta Kano ta naɗa shi a matsayin kwamishina kuma ɗaya daga cikin 'yan majalisar zartarwa. Jaridar ta Daily Nigerian ta ci gaba da cewa rahoton daga hukumar tsaron ta farin kaya da ke Abuja ya tabbatar mata cewa binciken da hukumar ta yi na musamman ya gano yadda kwamishinan ya karɓi dala 30,000 ɗin, wanda ya daidai da naira miliyan 45, wanda kammala binciken ke da wuya kuma suka aikewa da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, har ma suke ba da shawarar cewa da ya sallami kwamishinan. Sai dai tun a waɗancan makonni da suka gabata ɓullar wannan al'amari ke da wuya, da kuma yadda al'ummar Kano suka dinga Allah wadai akan al'amarin. Gwamnan na Kano ya kafa kwamiti na musamman da nufin dai bincika hakikanin abin da ke faruwa. Rahoton ya ci gaba da cewa tun ma gabanin kama shi ɗan wawu, makaraya a asalin ita waccan unguwa suka dinga tuntuɓar gwamnan da sunan ya taimaka ya kuma tabbatar da an kamo shi wanda ake tuhumar, wato ɗan wawu, tare da gurfanar da shi a gaban kotu, wanda daga bisani bayan 'yan sanda sun kama shi suka kuma miƙa hukumar NDLEA. To sai dai daga bisani har wa yau waɗansu tsiraru sun ci gaba da matsawa gwamnan lamba da sunan cewa sai an musu abin da suke ƙauna. Rahoton na hukumar ta DSS ya ci gaba da cewa karɓo belin ɗan wawu da shi na yayi, gwamnan na Kano ransa ya ɓaci ainin, har ma dai aka rawaito yana bayyana cewa abin da kwamishinan ya yi tamkar yin kafar ungulu ne da yunkurin gwamnatin na Kano na yaƙi da sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi a jihar Kano. Al'amarin ɗan wawu dai daga bisani har ta kai ga a yayin zama na majalisar zartarwa a jihar Kano tare da tallafin shugabannin hukumomin tsaro na jihar Kano da cewa wannan matsala ba za ta zo ƙarshe ba illa a ƙyale jami'an tsaro su yi aikin su, wato dai su kamo shi Suleiman Ɗanwawu, wanda kuma hakan ta faru. Sai dai jaridar ta Daily Nigerian ta ci gaba da cewa a lokacin da duka wannan ta ɓulla, gwamnan na Kanan ya tsinci kansa a tsaka mai wuya, musamman ma da yadda shawarwarin shugabannin hukumomin tsaro na jihar Kano aka samu matsaya cewa ma damar dai gwamnatin ta Kano na neman zama kawai sai ta sallami kwamishinan, al'amarin da ya jefa shi gwamnan a tsaka mai wuya bayan da ya yi tuntuɓa musamman ma daga masu gidansa na siyasa. Rahoton kamar da yadda jaridar ta Daily Nigerian ta ci gaba da bayyanawa, Ibrahim Namadi Dala, kwamishinan sufurin na jihar Kano, wanda ɗan gaban goshi ne ga tsohon gwamnan Kano Kwankwaso. Gwamnan dai bayan ya tuntuɓi mai gidansa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ƙarshe dai ya rasa matsaya kan ya sallami kwamishinan ko kuma ya ƙyale shi, yayin da a hannu guda kuma al'ummar Kano ke ci gaba da Allah wadai da abin da kwamishinan ya yi. Sai dai a lokacin da aka tuntuɓi Ibrahim Namadi Dala, kwamishinan sufurin na jihar Kano, dangane da waɗannan zarge-zarge ya musanta haka, yana mai cewa ba shi da masaniya akan wannan, yanzu ma ya fara ji a karan farko. Sai dai 'yan mintuna kaɗan da faruwar haka, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Ibrahim Waiya ya waiwayi ɗan jaridar da ya kira shi Namadi dangane da waɗannan zarge-zarge, domin dai ko babu komai adalci irin na aikin jarida. Wai ai kiran Namadi da ya yi domin jin nasa ba'asin, wai ai ɗan jaridar ma cin zarafin kwamishinan ya yi, cin zarafin kwamishinan Namadi ya yi da ya karɓo belin shi Suleiman Ɗanwawu a gaban kotu. Har ma dai a kalamai masu kama da na tunziri, kwamishina Wayya ya dinga gwaggwaba wancan ɗan jarida baƙaƙen maganganu, har ma dai da cewa wai ai duniya ta Zo ƙarshe, domin kuwa wai ai sun kasa gane irin salon jaridar da a yanzu 'yan jarida ke yi akan wannan al'amari da ya kira wai ci gaba da maimaita maganar tamkar cin zarafin shi kwamishina ne, tamkar cin zarafin shi kwamishina ne da ya karɓo belin Suleiman Ɗanwawu a gaban kotu da ake wa zargin safara da kuma dillancin miyagun ƙwayoyi a nan Kano.
Wasu matasa da ake zaton ɓarayi ne sun shiga unguwar Rijiya Biyu a nan Kano tare da farwa kantunan unguwar da satar kuɗi da kaya. Sai dai mutanen da lamarin ya ritsa da su sun bayyana wa shirin Ƙwaryar Ƙira cewa kimanin 12 na daren Juma'a wasu ɓata gari ɗauke da muggan makamai sun shiga unguwar ta Rijiya Biyu tare da farwa mutane da sara da suka, haɗi da farke shaguna da sata. Irin wannan al'amari ba shi ne karon farko da ake shigowa wannan unguwar a yi sata ba. Ga dai zantawar mu da wasu daga cikin al'ummar da abin ya shafa.
Sun shigo cikin shagunan mu tare da makamai, sun firgita mu, ma suna maganar wallahi sai sun kashe mu, wallahi sai sun kashe mu. Dan ni wannan ita kalmar da suka dinga ganin kenan, wallahi sai sun kashe ni. To Allah dai bai ba su nasara ba, sakamakon akwai dan wani hijabi haka na kyauri da nake da shi na rodi haka. To Allah da ikon su dai suna dannowa ina dannawa, suna kuma kai min suka da makami. To Allah dai ya tsallakar da ni. Ƙarshen da suka ce to in ɗauko musu wayata, na ce musu bani da waya. Nan ma dai suka yi barazana cewa wallahi suka tsallako cikin shagon wannan da'irar da nake ciki, wallahi sai sun kashe ni.
Asara sosai, kamar shi amini na Isa Ja'far wanda aka fi saninsa da Agent, domin shi sun ritsa shi, ya sun karɓi waya a hannunsa kuma sun mashi barazanar in bai ba da wannan wayar ba za su kashe shi. Haka zalika akwai makoci na Ibrahim Abdulkarim wanda aka fi kiran shi da suna Arch. Shi wannan ciniki ranar gabaki ɗaya sun tattara sun tafi da shi. Haka kuma da wasu abubuwa kamar abin da ya danganci POS, batir na sola, haka duk sun tafi da shi. So amma kamar ni dai nawa shagon, gaskiya alhamdulillah, muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki. Yaro na yana ciki ya ja ya kulle yayin da ya ji motsinsu, bai yi ƙoƙari ya gudu ba, sannan kuma yana dai ciki dai yana ganin me yake gudana ta taga. Cikin yadda da ƙaddarawar Ubangiji kuma dai Allah ya tseratar, ba su kai ga ɗaukar wani abu a cikin shagon namu ba, sai dai akwai yaron shagon sun karɓi wayar hannunsa.
Da yake jawabi a madadin mai unguwar ta Rijiya Biyu, wakilin mai unguwa Hamza Ibrahim shi ma ya yi ƙarin haske akan al'amarin.
A taƙaice dai wannan abu da ya faru, mun kwana cikin wani yanayi mara daɗi wanda mutane suna cikin sana'o'insu aka zo aka far musu, aka shiga kantinansu ana ikirarin za a kashe su, su ba da dukiyoyinsu, su ba da cinikin da suka yi. Haka aka yi, aka sari nasara kuma dududu ba wani dare ne ba, bai fi 12 da ɗan wani abu wannan abin ya faru, da akwai ragowar sabon mutane. To saboda haka mun ji baƙin ciki da jin wannan labari, kuma ba za mu bar wannan abin ya tafi a haka ba, dole sai mun ɗauki matakin da ya kamata mu ɗauka.
Al'ummar unguwa sun yi kira ga mahukunta da masu ruwa da tsaki a ƙaramar hukumar Dala da su yi wa Allah su yi wa Annabi su kawo musu ɗauki domin daƙile ƙara afkuwar irin wannan al'amari. To mu dai a nan sai dai mu ce Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu.
To a zahiri in dai an ce auren nan ba zai yiwu ba, wallahi yarinyar nake duba, amma ita mace ita ce a tausayawa. Na tausaya mata saboda ni ma ina da yaya mata wanda sun isa aure, Allah bai kawo mijin aure ba. To saboda kada shiga wannan halin, wallahi haka Allah na amince a zo a yi wannan auren tsakani da Allah.
A inda jami'an hukumar ta Hizba suke ta nusar da shi tare kuma da gaya masa abin da Allah ya ce har ma da ma'aiki tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi a dangane da tarin alfanun da ke tattare a cikin ɗabbaka sunnar ta ma'aiki, wanda a ƙarshe dai cikin ikon Allah aka yi dace ya amsa cewa ya amince a zuwa ɗaura wannan aure, saɓanin na jiyan da matasan suka yi gaba gaɗi suka ɗaura wa kansu.
To a yanzu mun samu matsala sakamakon akwai abubuwan da na duba dan ta bakin mutane ne ba na ta suni. To a zahiri in dai an ce auren nan ba zai yiwu ba, yarinyar nake duba, amma ita mace ita ce a tausayawa.
Shi ma mahaifin Malama Fatima, amarya mai jiran gado, ya bayyana cewa dama dai shi baya ja, kuma kwamandan na Hizba Hamidan Tanko Alasaka ya ba shi walicin Fatima.
Yanzu na yadda kwamandan Hizba, tun da shi ya wakilcin komai da komai na auren nan, na ba shi wakilcin auren Fatima 'yata a hannunsa, komai da komai yana hannun kwamandan Hizba.
Malam Yusuf Garba ɗaya ne daga cikin dattawa mazauna unguwar ta Yakasai da a lokacin da aka kammala wannan turka-turka a gabansu aka gudanar. Ya bayyana cewa da shi da ire-irensa za su ba da duk irin gudunmawar da ya kamata wajen ganin cewa Fatima da angonta Aliyu an ɗaura wannan aure sun kuma zauna ciki lafiya baka lafiya.
Mu a matsayina na Yusuf Garba da Alhaji Abusa mun ɗau nauyin zamu ba da sadaki insha Allah. Sannan kuma duk wanda yake da ƙoƙarin zai taimaka yaran nan ya ƙoƙari ya shigo ya zo nan Hizba ta Kano Municipal, domin kin yin wannan auren zai zama mana tashin hankali a cikin society mu. Da haka muna kiran mutane masu hali da 'yan siyasa da duk wanda zai iya taimaka, da Allah da annabi muna kira ya zo ya taimaka. Yaran nan da yarinyar nan sun aminta, sannan iyayen yaran nan ma sun aminta, amma matsala ce ta yau da gobe, matsala ce ta yau da gobe. Shi aure ba a aure haka kawai sai an riga an shirya. Magana ta gaskiya, tunda auren nan iyayen nan gabaki ɗaya abun nan bakatatan duka ya zo musu.
Daga bisani shi ma kwamandan hukumar ta Hizba, Ustaz Hamidan Tanko Alasaka, ya jaddada cewa sun yi farin ciki matuƙa, domin kuwa tsawon lokacin da aka ɗauka ana yi wa mahaifin shi Aliyu wa'azi da tarin ayoyi da hadisan da aka jawo masa, ƙarshe da ya miƙa kai bori ya hau, aure a hukumar ta Hizba za a ɗaura. Kuma maganan nan da ake matin wani bawan Allah ya aiko da ₦150,000.
Bayan tattaunawa da ɓangarori guda biyu, ɓangaren ango da ɓangaren amarya, mun cimma nasarar tabbatar da wannan auren. Allah yadda za a yi wannan aure bisa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma cikin yadda Allah a yanzu yanzu ga sadaki daga unguwar Yakasai an ba mu ₦150,000, ga ta already ta faɗo account ɗinmu na Hizba ta Kano Municipal. Wannan auren Allah za a yi shi a kusa, Allah ba da zaman lafiya.
A nan dai babban fatan filin ƙwaryar ƙira shine Ubangiji ya sanya alheri a wannan aure, kuma idan Allah ya so mai sauraro zuwa wacce rana da za a ɗaura aure da za a sanar zuwa nan gaba kaɗan, za mu kawo maka yadda amarya za ta shiga lalle. Ƙari da fatan Ubangiji ya kawo ƙazantar ɗaki, amma fa ba ta rashin shara ba.
Mun gode wa Allah ta'ala da ya kuma shigo da mu cikin shiri mai farin jini mai albarka na kiwon lafiya a musulunci, wanda wannan katafare cibiya wadda take ba da taimako da tallafi da kuma gudunmawa akan larurori na jikin ɗan adam a mai suna Shifa'u Taiba Islamic Herbal Center, wanda muke cikin garin Kano, muna Kabuga. Idan mutum ya zo gada Kabuga ya gangaro hanyar Northwest University, ma'ana hanyar ƙofar ruwa, kafin ya zo yuton na farko daga gada ɗin zai samu cibiyar Shifa'u Taiba Islamic Herbal Center. Idan mutum ya zo daga gada ɗin ya gangaro bene mai hawa biyu na farko da zai samu a nan ne cibiyar Shifa'u Taiba Islamic Herbal Center insha Allah. Muna da nambobin wayan da za a same mu don a bugo a yi tambaya ko neman ƙarin bayani akan harkar lafiyar ganga jiki: 09060709031. Akwai 07088719794. Larurori waɗanda suke wahalar magani a jikin ɗan adam, alhamdulillah, Shifa'u Taiba Islamic Herbal Center Allah ya buɗe ƙwaƙwalwarmu da kuma tunaninmu da ƙirjinmu wajen bincike akan magunguna da kuma larurori waɗanda suke gajiyar da jikin ɗan adam. Akwai mutumin da haka kawai zaka ga matsalarsa ta kasala ce da gajiya da azabtuwa cikin jikin. Cibiyar Shifa'u Taiba Islamic Herbal Center ta samu magunguna waɗanda suke yaƙi da irin waɗannan larurori a jikin ɗan adam da ikon Allah. Shifa'u Taiba Islamic Herbal Center tana tafikar da ayyukanta ne bisa ilimi, domin harkar lafiya ba a shigarta da ka. Cibiya ce da aka santa wajen zaƙulo magunguna ingantattu don su yaƙi da cuta ko ciwo ko matsala a ganga jikin ɗan adam. Muna aiki kowace rana da ikon Allah, muna cikin garin Kano, muna unguwar Kabuga. Idan mutum ya zo kan gada Kabuga ya gangaro hanyar Northwest University, bene mai hawa biyu da zai fara samu na farko a hannun damansa, nan ne cibiyar Shifa'u Taiba Islamic Herbal Center. Lambobin wayan mu su ne 09060709031 ko kuma 07088719794. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu.
A yau ne aka gabatar da saukar Alƙur'ani mai girma a makarantar Ma'ahad Abdullahi Littafizul Qur'an da ke garin Zangon Dawanau 'yan Kwando, wanda makarantar ta yaye ɗalibanta 74 maza da mata karo na huɗu a yau Laraba, kamar yadda ɗaliban suka nuna farin cikin su game da saukar da suka yi. Haka zalika taron ya samu halartar manyan baƙi, ciki kuwa har da kansilar mazaɓar Dawanau 'yan Kwando, wanda ya jan hankali game da maza kan su dage da karatun Alƙur'ani sauran littattafai don mata na barinsu a baya.
Shirin ƙwarya ƙira bai ƙasa a gwiwa ba, ya ji ta bakin shugaban makarantar Abdullahi Umar Zangon Dawanau. Abdullahi Umar Zangon Dawanau Dawakin Tofa. Shi ma shugaban 'yan sintiri na garin Zangon Dawanau 'yan Kwando ya tofa albarkacin bakinsa game da saukar Alƙur'ani mai girma a wannan makaranta. Da fatan matasa za a dukufa wajen neman ilimin addinin Musulunci, musamman maza, domin a daina barin kukuma a baya.